Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. El Rufa'i ya magantu kan yadda ya ga gwamnatin shugaba Tinubu tana kawo sauyi. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El Rufa'i ya shawarci Bola Ahmed Tinubu idan zai naɗa mukamai yayi duba da ƙwarewa, ba wai sanayya ba. El Rufa'i ya faɗi hakan ne a ranar Lahadi 9 ga watan Yuni yayin wani taro na ƙaddamar da littafin Farfesa Akintola a jihar Legas. Ya bayyana yadda jihar Kaduna ta shiga matsanancin hali saboda a baya an naɗa mukamai ba bisa ƙa'ida ba. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufa'i ya ce gudanar da mulki akan ƙa'ida shi ya kamata da inganta rayuwar al'umma, hakan ne zai kawo ci gaba. El Rufa'i ya bayyana hakan ne a ranar Lahadi 9 ga watan Yuni yayin ƙaddamar da littafin tarihin Farfesa Akintola a jihar Legas. Farfesan ya yi ritaya a jami'ar Legas bayan cika shekaru 70 yana mulki. El Rufa'i, wanda ya karɓi lambar yabo a taron, ya ce Tinubu yana kan hanya madaidaiciya ganin irin matakan da yake ɗauka a yanzu. People Girls ta tattaro yadda wannan gwamnatin ke sauya al'amura don inganta rayuwar talakawa a ƙanƙanin lokaci. Ya tabbatar da cewa dole mu ringa naɗa mukamai akan ƙwarewa, ba wa ka sani ba. Dole mu kawar da bambanci addini ko ƙabilanci, mu tsaya mu mulki na gaskiya da ba za a nuna wa kowa wariya a ƙasa ba. Dukkan mu mun fito daga manyan addinai guda biyu. Idan an ba mu mukamai, ya kamata mu yi koyi da koyarwar addinin Musulunci da Kiristanci. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.